Suke yi, ma'ana ba sa yin rantsuwa saboda suna girmama ta. Amma ya ce wala ba fi aymanihi ma sidqihi, babu laifi in kai rantsuwa alhali kana da gaskiya. Wala yanfa'u tawilu min kulli mu'tadi. Sannan ka sani rantsuwa, wato fakewa da ita, yin ƙarya a cikin ta, ayi tawili, baya amfanar da mutum, baya amfanar da mutum wanda yake mu'tadi, mai ƙetare iyaka, mai ƙetare iyaka, yayi tawili a rantsuwarsa dan ya ci hakkin wani. Wannan tawilin ba zai halatta hakkin wani a kansa ba. Kamar misali, a je gaban alkali, ana bin sa wani hakki, da alkali ce zaka rantse, ya ce alkali zan rantse. Alkali ce to rantse naka ne, ce wallahi wannan nawa ne, wallahi wannan nawa ne, wai yana nufi hannunsa. Kaga kuma ana shi alkali ba akan hannunsa ya ce ya rantse ba, ko yana da zobe a hannunsa, ya ce wallahi wannan nawa ne, ya nuna alkali wallahi wannan nawa, wai yana nufi yayi tawili, yana nufin zobe a hannunsa. Ai ba shi yake magana ba. Kaga yayi rantsuwa, wai shi a ransa ba akan niyyar abin da alkalin ya ce ya rantse akai ba, wai shi sai ya dabara a ransa, ya ce ya nuna wannan, ya nuna zo, ya ce wallahi wannan nawa ne, ko kuma ya ce wallahi nawa ne. A ce za ka rantse, ya ce eh. Kaga wai shi wai a ransa wai yana nufin yayi tawili, ya a zuciyarsa ba abin da yayi alƙalin yake nufi shi ya rantsuwa akai ba. Shine mallam ya ce wala yanfa'u tawilu min kulli mu'tadi. Wannan tawilin ba zai masa amfani ba, don ba zai halatta masa abin da ya rantsuwa akai ba, ko da kuwa ya fake da wata dabara, dabara ba za ta mai amfani ba, sai ya biya haƙƙi a ranar alkiyama. Amma ce min kulli mu'tadi, daga dukkan azzalimi mai ƙetare iyaka, wanda zai ci hakkin wani da wannan dabarar. Amma in hakkinka zaka nema dabarar fa, ma'ana zaka kwaci kanka ne da dabarar. A ce zaka rantse alhali kai baka da laifi, an gane ko? Sai kai tawili a cikin rantsuwar. To wannan in kai ya ce ba laifi ba ne, tunda me kana ƙoƙarin ka tsare kanka daga zalunci ne ko ka kwatar wa kanka hakki, an gane ko? Wannan ya ce babu laifi kai tawili a cikin rantsuwa, ma'ana kai rantsuwa alhali shi yana nufin wani abu, kai kuma kana nufin a zuciyarka wani abin, kana nufin wani abin, ka ɓoye wani abu a ranka, ka nuna cewa ga abin da kake nufi, shi kuma ga abin da yake nufi. Idan hakkinka ne, idan kana da gaskiya, in kai wannan baka yi laifi ba, in kai haka baka yi laifi. Amma in hakkin wani kake dabara ka ci da wannan wayan da dabaran nan, to wannan haramun ne. In ma ka yi ba zai halatta maka hakkin wancan ba. Wa harrim wa qila karah yaminan bima siwa al-ilahi lahu asnatta aw lam tuqayyidi. Yace wa harrim haramun ne, wa qila karah, wasu ka ce makaruhi ne, yaminan kai rantsuwa, biman siwal ilah, da wani wanda ba Allah ba, lahu asnatta aw lam tuqayyidi, ka jingina wani abu kai rantsuwa da sunan wani ba Allah ba, ko kuma baka yi masa kaidi ba, aw lam tuqayyidi, ko kuma baka yi masa kaidi ba. Ma'ana wasu na rantsuwa da wani ba Allah ba, suna rantsuwa da wani ba Allah ba. Mutane suna rantsuwa da abubuwa da yawa. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin rantsuwa da wani Allah. Ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut, wanda zai rantsuwa ya rantse kadai da Allah, ko kuma ya ja bakinsa ya yi shiru, ba a rantsuwa da wani Allah. Bal ma a wani hadisi ma'aikin Allah ya ce, kuma hadisi ne ingantacce, yake cewa man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, wanda yayi rantsuwa da wani Allah ya aikata shirka. Saboda haka bai halatta a rantsuwa da wani Allah ba, ko da wane ne ba a rantsuwa da shi, domin da Allah kadai ake rantsuwa, da Allah kadai ake rantsuwa. Da a nan malai yake cewa kai lakara, wasu na cewa makaruhi ne, amma karahatu tahrim ne, ba karahatu tanzihi ba. Haramun ne mutum, tun daga hadisi karara ya hana, kuma ya ce duk wanda ya ma ya aikata shirka. Saboda ka ba a rantsiya da wani Allah, ba a rantsiya da Ka'aba, ba a rantsiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a rantsewa da kakanni da iyaye, ba a rantsiya da kowa sai da Allah shi kadai. Yace wala yajibu at-takfiru min hinti halifin siwa halifin billahi rabbi wa mujidi, wa lam tanaqid aymanu ghairi mukallafin muridan muwatihi wa in lam yu'awwadi. Anan ya kawo mana sharuɗan rantsuwa ne wanda ake mata, wadda shari'a take karɓa cewa rantsuwa ce wadda ake mata kafara. Shine ya ce wala yajibu takfiru, ba wajibi ba ne ayi kafarar rantsuwa min hinsi halifin, Na wanda ya warware rantsuwarsa, ya kare rantsuwarsa, halifin, shi mai rantsuwa, cewa halifin billahi, in dai ba da Allah ya rantse ba, rantsuwar shari'a ba ta kallanta a matsayin rantsuwa, dan ba ghair mutabara, shari'a ba ta karɓe ta ba. Saboda haka tunda ma bai rantse da Allah ba, to abin da ya rantse akai ma ba kafara akai. An gane? Cewa halifin billah, wanda ya rantse da Allah kadai shine kafara take hawa kansa in bai aikata abin da ya rantse bai ce wallahi sai na yi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba, tallahi sai na yi kaza, billahi ba zan yi kaza ba. Tunda harufan rantsuwa da larabci iri uku ne, ko dai a ce da wawu wallahi, ko da ta tallahi, ko da ba billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kaga wayannan harufan aka jingina wa sunan Allah, an yi rantsuwa kenan. Saboda haka duk wanda ya rantse ba da sunan Allah ba, to malai ya ce wala yajibu takfiru min hinsi halifin, dan ya karya wannan rantsuwa bai yi ta ba, to dama ba kafara a kansa, tunda rantsuwa asalan ma bata kullu ba, la tanaqid, ba ta kulluwa in aka yi rantsuwa da wani Allah. Kuma ya rantse sunanta ya sashiya, shari'a ba ta kallon wannan. Saboda dole ya rantse da Allah kadai, nan ne za a ce yayi kafara in bai aikata abin da ya rantse a kai ba. Yace halifin billahi rabbi, Ubangiji na, mujidi, wanda ya halicce ni, walam tanaqid. Saboda haka rantsuwa ba ta kulluwa. Aymanu ghairi mukallafin, na biyu rantsuwa da sunan Allah ko na ɗaya kai, sai na biyu aymanu ghairi mukallafin, rantsuwa na yaro ƙarami wanda bai balaga ba, shi ma rantsuwarsa ya sashiya ce, shari'a ba ta ainihin karɓarta. Ko kuma mutumin da aka ɗauke alƙalami a kansa, tunda rufe alƙalam an talat, mutum uku ne wanda ba alƙalami a kansu. Na farko shine yaro ƙarami ko asabi alladhi lam yablu. Na biyu fa annaim, mai bacci, yana mafarki ce wallahi tallahi sai na tawo maka. Wallahi bacci ne wallahi. Kaga inda ka tashe shi kace kai ce shi bai rantsewa, kaga ai haka ba su alƙalam ko ba haka ba, ba alƙalami a kansa saboda mai bacci ne. Sai kuma na uku wanda yake mai taban hankali, majnun, shi ma ba rantsuwa a kansa, tunda duk wayannan guda uku an ɗage alƙalami a kansu. Yace muridan muwatihi wa illam yu'awwadi. Abu na uku, sharaɗin da rantsuwa take tabbata shine mutum ya nufaci abin da ya rantse a kai, da nufi yayi, da nufi yayi. Shi sa Qur'ani ma sai ya ambaci a rantsuwa wadda aka nufaci yinta, wanda ita ya yi ta da nufin yana nufin rantsuwar. Shi sa Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi, sai ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumu al-ayman, wanda kuka kulla rantsuwa. A rantsuwa iri biyu ce, akwai yaminu allahu, shi yasa ma Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Rantsuwa allahu ya sashiya shine irin wanda mutum zai yi ba da nufi ba, ba da nufi ba. Saboda me? Al'adan mutane suna rantsa-rantsa cikin magana, musamman Laraba da wayanda suke sun harbu da ma'ana sun tasirantu da al'adar Larabawa. Kamar yanzu Bahaushe ma zai ta rantsuwa, wallahi kar ka yi min haka, wallahi in kai ba zan abu. Amma in ka ce rantsuwa, ce a shi ba rantsuwa yake nufin, amma yana taɓa da sunan Allah, amma ba yana nufin yamin munaqida ba ne, a'a kawai dai cikin zance ne, kawai yana so ya ƙarfafa zance ne ko ya yi magana, ya saba da wannan. To kaga walakin yu'akhidhukum bima aqadtumu al-ayman. A ɗaya ayar kuma ta wannan ta Bakara, ta Bakara ce ko ba ta abin nan Ma'ida, ta Bakara ya ce la yu'akhidhukum la billahi fi ayman walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, bima kasabat, wanda zuciya ta kulla. To saboda haka wannan sharuɗa uku ne rantsuwa take kafara take tabbata akan mutum. Na farko, a rantse da sunan Allah. Na biyu, wanda ya rantse mukallafi ne, mukallafi baligi, musulmi baligi, sannan wanda yake mai lafiya ta hankali, aƙili kenan. To shi in ya rantse. Sannan abu na uku, muridan muwatihi walau lam yu'awwali, ya zama yayi nufin abin da ya rantse a kai din, kuma ba wanda ya saba rantsuwa da yau da gobe kawai yana rantsiya ba. Ita wannan ba a ɗaukata a matsayin rantsuwa wadda kafara ta waje ba a kanta. Wa nadbun wa qila aujib tabarrura muqsimin bila dararin aw zahiran abrizan qadi. Mala ya ce wa nadbun, kuma mustahabbi ne, wa qila aujib, wasu ma suka ce wajibi ne, tabarrura muqsimin, a barrantar da mai rantsuwa, a barrantar da mai rantsuwa, bila dararin, amma in barrantar da shi ba zai janyo wa mai barrantarwa cuta ba, aw zahiran, ko a zahiri, abrizan, ka bayyana masa, Abinda yake so, misali wanda ya rantsuwa dan ka fansar da rantsuwarsa, kar ka sa yayi kafara. Ma'ana al'adar Laraba sukan yi rantsuwa da cewa in yana so kai wani abu sai ya rantsuwa ya ce wallahi sai ka ci abincin nan. Subhanallah. In ka ce a'a na koyi, sai ce wallahi sai ka ci. Kaga ya rantsuwa. To ka ci abincin, in ba haka ba ya riga ya sai yayi kafara. In ka ce a ba zan ci ba, ba na buƙata, to ka barrantar da rantsuwarsa. Tunda ya riga ya rantsuwa ka ci, tunda koya ka ci dai ai ya ce ka ci abincin, shikenan rantsuwarsa ka barrantar, ba sai yayi kafara ba. Kamar yadda al'ada suke, idan mutum yana abin nan ya tadda kai zaka abin nan, sai ya ce ah bismillah, a zo in rage ma hanya a mota. Suka ce a ya ce wallahi sai ka shiga na rage ma hanya. Subhanallah, me na rantsuwa? Kaga ya riga ya kulla rantsuwa, sai ka shiga ya rage hanya. Dan me? Saboda in baka shiga ba sai yayi kafara. Ko kuma ya rantse akan misali ya saki matarsa, ka ce ya ce maka zo, ka ce wallahi in baka ci ba ta sako, babar Hindi kenan. Subhanallah, Allah ya kiyaye. To ka ci da ka kuɓutar da shi daga ya ce wallahi talik ma lam ta'kul, in baka ci ba ta saku. Sai Allah ya kiyaye. Ka ci maza dan dai a kiyaye abin la kada, saboda ai ya riga ya rantse ya ce ta saku, wallahi in baka ci ba ko ta saku, in baka yi abin da kaga irin wannan ba a so ba. Shi yasa mai Ahlari da ya cikin abin da ya hana haddani wa iman at-talaq, wa iman at-talaq, da rantsuwar saki, shine irin wannan. Dan Laraba suna yawan yin wannan, in ba a yi ba ta saku, in an yi ta ce a me na abin nan, wai dole sai ka yi abin. Kuma kaga saboda girmama sha'anin aure dole ka ai ba za ka yi wasa da ya ce ta saku kuma ka yi, dole ka san yadda za ka yi domin ta zauna lafiya, ko ba haka ba? Ya ka zama sababi na cewa ta bar gida, kaga ai matsala ce. To duk wayannan ba a so ka sa dan uwanka a cikin damuwa. Kuma dai wannan ma ba abu ne mai kyau, rantsa rantsa da irin wannan, kaga mai Ahlari ma ya ce ba abu ne mai kyau, ba a so a riƙa yi. To amma da yake cewa wa nadbun wa qila awjib tabarrura muqsimin, wasu suka ce wajibi ne ma, ba mustahabbi ba ne, saboda in baka barantar dan uwanka ba za ka jefa shi a cikin damuwa. Kuma wajibi ne ka taimaki dan uwanka, kar ka jefa shi a cikin abin da zai zama kunci gare shi. Wasu suka ce bila zarrin, amma da sharadi ba za ka cutu ba. Da sharadi idan abin da ya rantse akai in kai zai zama maka cuta, ya zama maka illa, to dan me za ka yi abin da sai je ya karata da kafararsa? Tunda ba za ka yi abin da zai cutar da kai ba, ba za ka yi abin da zai cutar da kai ba, saboda yin haka kuma kai kanka ka fada cikin matsala. Shi ya yi abin da yake zai janyo wa kanshi matsala, kai kuma in ka biye masa kai ma ka fada matsala. To in haka ne sai ka ce ya haƙuri ya je kafararsa, ba za ka iya yin abin da ya rantse a kai ba. Yi mana, saboda ai ba zai yiwu ba, saboda in abin da ya rantse sai ka yi din kuma ka ga cewa akwai cutarwa a ciki kuma sai ka yi, ai ba zai yiwu ba. Wai zai yi biki ne ya ce wallahi sai ka zo da babar Hindu wajen biki, ce a'a walla ko ba zai yi ba. Babar Hindu ni in ni ka gayyata ai, in na ga zan je ni sai je, amma ɗauko wasu babar Hindu sai na je da ita a wani dalili? Kuma wajen watakila bai gamsar da ni ba, irin musamman yadda ake tare da kan nan na kaza. Ta to a nan gaskiya ka yi haƙuri, sai dai kai kafara, amma ba zan taho wajen bikin nan da babar Hindu ba, ba zai yiwu ba. Saboda in na ɗauko ta ai akwai matsala, ni kaina ina jin na saba wa shari'a, kuma abu ne wanda ba daidai ba. In na fahimci hakan ba daidai ba ne, kuma ya rantse wai sai na taho da babar Hindi, sai a'a wannan ai bai kamata ka rantse, a gaskiya ba zan iya zuwa da ita, kai ka fara ka kawai, amma gaskiya ba zan iya zuwa da ita. To kaga wannan shine da malamai suke faɗa a ka'ida ta fiqh, suna cewa ad-dararu la yuzalu bid-darar, ka'ida ce, ad-darar la yuzalu bid-darar, cuta ba a gusar da ita da me? Da cuta. Misali ga wani abin cuta a ce za a gusar da shi, amma sai kuma an yi abin da yake na cuta, da ƙyale cuta farko a hakura da ita, kar a ninka a ce kuma sai da cuta za a kusar da me? Da cuta. Wannan ba a yin haka a ka'idar shari'a. Ad-dararu la yuzalu bid-darar, ba a gusar da cuta da cuta. Ai an gane ko? Abin da yake na aibi ne a ce misali ana so a gusar da shi, kuma sai da abin da yake na aibi, a to ba a yin haka, ba a yin haka. Shine kamar misali abin da muka karanta a baya cewa wasu suna yin magani da me? Da giya ko kayan maye, misali giya. To kaga giya darar ce, a ce kuma cuta ma darar ce, to ba za a amfani da giya a ce za dan ita kanta kowane darar ne, wanda a hakura ta farkon A nema mata magani mai lafiya wanda yake ba cutarwa, fiye da a yi amfani da abin da yake mai cutarwa dan a gusar da abin da ake gani mai cutarwa ne. Ad-darar la yuzalu bi. Saboda haka in mutum ya rantse, ana so, bal wasu malamai suka ce wajibi ne ka bar rantar da rantsuwarsa in ya rantse maka akan wani abu, dan kar ka jefa dan uwanka cikin kunci, amma da sharadi idan kai ba za ka cutu ba. Wa man yatawassal bil ilahi ajib tusib bila dararin ma sunnatu khairu murshidi, bila dararin ma sunnatu khairu murshidi. Yace wa man yatawassal bil ilahi, wanda ya tawassali da sunan Allah, bil ilahi, da sunan Allah, ajib, ka amsa masa abin da ya nema, tusib, in kai haka ka dace da daidai. Wanda ya nema da me? Yayi tawassali da sunan Allah. Mala yake cewa ajib, ka amsa bukatarsa, tusib, in kai haka kayi daidai, amma shi ma bila zarari, in ba za ka cutu ba, bila zarari, in ba za ka cutu ba, bila dararin ma. Sai ce sunnatu khairu murshidi, wannan ya zo a sunnar ma'aikin Allah mafificin mai shiryawa. Wani ya zo ya ce maka na haɗa ka da Allah, ya ga 200 a hannunka, 200 nan dan Allah ka bani ita. Kai kuma iyakarta za ka hau mota, ba ka da, kaga inda kana da wata, to in ka bashi ka kyauta, haka ake so. Wannan haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, domin ya ce man sa'alakum billahi fa'atu, wanda yayi magiya da sunan Allah ya roke ka, ka bashi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bashi inda ya haɗa ka da Allah. To amma bila zarari, in ba za ka cutu ba. Idan yayi magiya haɗa ka da Allah kuma in ka yi abin da yake son za ka cutu, kaga akwai matsala. To magiya da sunan Allah, mutum ya haɗa ka da Allah akan wani abu, sai ka duba ka gani idan za ka iya, to ana so ka yi masa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce man sa'alakum billahi fa atuhu, wanda ya roƙe ka da Allah ya maka magiya da sunan Allah, ka bashi abin da ya roƙe ka. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zanto ba tare da ka cutu ba, dan zai iya maka magiya abin da zaka iya cutuwa, to a nan ba za ka biya masa abin da yake so ba, kai kuma ka fada cikin cuta. A shari'a ba ta yadda da haka ba. Yace in kai haka, ma'ana ya roƙe ka, yayi maka, yayi tawassuli, yayi magiya da sunan Allah, sai mala ya ce ajib tusib, ka amsa masa abin da ya nema. In kai haka tusib, zaka dace da daidai, amma bila zararin, kar ya zamo bila dararin ma ba za ka cutu ba. Sunnatu khairu murshidi, yin hakan sunna ce ta mafificin mai shiryawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ala, to yanzu ya gama magana akan rantsuwa, zai shiga magana akan kazafi. Kazafi shine mutum yayi ya jefi wani wanda yake ba mai laifi ba da aibin da yake zai ɓata shi, musamman mata. Kazafi galibi ana jingina shi ne ga abin da za a jefi mutum akan aikin alfasha, shi ake cewa kazafi a ƙa'idar shari'a. Ba za a ce yi min kazafi, ana faɗa da Hausa, ya yi min kazafi wai na ci kuɗinsa, ana faɗa ko ba faɗa? Amma shi wannan cin kuɗi, misali kaka ya karɓi kuɗin ya cinye, wannan ba za a ce kazafi ba ne. An gane? Ba za a faɗi wannan a shari'a kenan. A shari'a ba a ce ya yi min kazafi ya ce na ci kuɗinsa ko na anshe kuɗinsa, ya yi min kazafi ya ce gonan nan tasa da nake abin nan tashi ce gonan nan tawa, ka yi min kazafi na ƙwace min, ba a faɗan haka. Amma kazafi ana cewa wani yawa kazafi ne, ya ce da shi ya aikata albasha, ya ce da shi mazinaci ne shi ko mai aikata aikin mutanen Annabi Lut. To in yi haka shi ake cewa kazafi. An gane ko? Shi ake cewa kazafi. To duk wanda ya yi kazafi ga ɗan uwansa musulmi, ko namiji ko mace, to idan aka je gaban alkali, Allah ya ba da doka a cikin suratu An-Nur, me ya ce? Yace wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada. Wanda iwa wani kazafi shine ramyu, yin kazafi, ya jefi mutum da alfasha. To in mutumin da aka jefa ya ga ba zai iya haƙuri ba, ya je gaban alkali, to Allah ta'ala ya ce ga yanda za a yi, ya zo da shaidu huɗu za tabbatar sun shaida wannan ɗin ya aikata alfashar. Shikenan sai a yi wanda aka yi wa ƙazafin haddi, in bai aure ba a mai bulala, in ya aure a jefe shi. In ko babu shaidu fa, ya ce fajliduhum 80 jalda thumma lam ya'tu bi arba'ati, in dai ba zo da shaida huɗu ba, to a yi musu bulala 80 wanda ya yi wa ɗan uwansa kazafi. Kaga a nan Allah ta'ala ta yi wallazina yarmuna almuhsanat, mata aka ambata, amma ba a jifan maza. To me yasa aka keɓance mata da ambato? Saboda ya fi illa a hakkin mace a ce da ita mazinaciya, ya fi mata tabo. Amma namijin an ce da shi mazinaci sai me?
Shi ba zai ba na ba zai bata ya ce wai wani abu ne a hakkinsa ba, ba kasafai ake wani damuwa ba, mutum ma mai wanda yake da abin nan ba, ko dan ya ladabtar da wani ba, ba dan mutum ya faɗa ma an wuce wajen. Amma mace fa, in aka faɗa aibi ne babba akan shi. Yasa Allah ta'ala ya keɓance mace da ambato. Amma ko namiji aka yi wa ƙazafi, aka ce ya aikata alfasha, zina kenan, ko kuma aikin mutane buluk, to mutum ya kai gaban alkali za a bi masa hakki cewa wanda yi mai ƙazafi ya kawo shaidu guda huɗu, in bai kawo a yi masa bulala 80, shine haddi. To shine ma ya ce ala inna qazfal muhsanati kabiratun. Ku saurara ku ji ya ku musulmi, yin kazafi ga mataye muhsanat, katangaggu ga barin laifi, wanda ba sa laifi, a jefe su, kabiratun, babban laifi ne cikin manya-manyan laifuka. Atan nassu fi ta'zimiha bitawa'udi, nassi ya zo yana girmama laifin, har ma yayi gargaɗi akan narko da kuma wato haddi ga wanda yayi kazafi, ga wanda yayi kazafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da aka yi hajjin bankwana yayi huɗuba, a ciki yake cewa ala inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haram. Ya ku al'ummar musulmi, ku saurara ku ji, inna dima'akum, lalle jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa aradakum, da mutuncinku, alaikum haram, haramun ne tsakaninku. Bai halatta musulmi ya taba jinin dan uwansa musulmi ba, ya zuba masa jini ba. Bai halatta musulmi ya taba dukiyar dan uwansa musulmi ya ɗaukan masa dukiya ba. Bai halatta musulmi ya taba mutuncin dan uwansa musulmi. In yayi haka to ya aikata babban laifi. Manzo Allah ya ce alaikum haram, haramun ne. Kana so ka san girman irin laifin? Ya ce ka hurmati yaumikum hadha, kama alfarma girma na wannan rana da aka yi huɗu ba, ranar babbar sallah ke, ranar babbar sallah ke. Yace fi baladikum hadha, fi shahrikum hadha, a wannan wata na Zulhijja, daga cikin watanni masu alfarma, fi baladikum, a wannan gari na Makka, gari mai alfarma. In ka san waɗannan al'amura masu girma masu alfarma, to haka jinin musulmi, haka dukiyar musulmi, haka mutuncin musulmi ke da alfarma, ba a ketawa. In kai kuwa to kai babban laifi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya haddi, ma'ana a yi ladabtarwa na bulala 80 ga wanda ya jefi ɗan uwansa musulmi, namiji ko mace, da ƙazafi, ya ce ya aikata alfasha. Allah ta'ala yake cewa ya zo da shaida huɗu. Amma idan wanda aka yi laifin ya je ya nemi hakkinsa a gaban alƙali, in ya ƙyale ya ce su haɗa gaban Allah gobe kiyama, shikenan sai a haɗa gaban Allah. Amma in ya ce shi bai yadda ba, ya ɓata masa suna, to sai ya kai gaban alƙali, alƙali sai ce ya kashe huɗu da za su shaida cewa ya ga cewa sun ga yana aikata alfasha. In bai kawo ba, Allah ce fajliduhum 80 jalda, ai masa bulala 80 mai wannan laifin. Abu ɗaya kenan. Na biyu yake cewa wala taqbalu lahum shahadatan abada, wanda yi wannan laifin ya zama ba adali ba, ba za a karɓi shaidarsa ba a gaban alƙali cikin duk wani al'amari. Yace ulaika humul fasiqun, kuma ya zanto cikin fasikai. Ma'ana wannan abubuwa guda uku duk ya auka kansa, ai masa bulala 80, sannan ya zama ba adali ba, an je gaban alƙali ana neman ba da shaida, shi ba za a karɓi shaidarsa ba. Sannan abu na uku, ya zama fasiki, ya aikata babban laifi kabira. Haka Allah ta'ala ya faɗa gargaɗi game da wannan babban laifi na ƙazafi, ya ce wallazina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilat ko alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Allah ya ce wa innal ladina yarmuna almuhsanat, lalle masu jifan mataye kamammu katangaggu, alghafilat, gafalallu gabarin laifi, almu'minat, mummune mutanen kirki, ya jefe su, lu'inu, Allah an ci irin waɗannan, Allah ya la'ance su, ya tsine musu, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Kaga laifin kazafi ba ƙaramin laifi ba ne. Shi yasa malam yake cewa kabira ne min al kaba'ir, yayi gargaɗi mutum ya guji jifan dan uwansa da irin wannan laifin. Sannan sai kuma malam ya ci gaba da gargaɗi akan dukkan sabo, ya ce aya ummatal hadi ama tantahuna an, ya ku al'ummar alhadi, annabi mai shiryawa sallallahu alaihi wasallama, ama tantahuna, shin ba za ku ƙyale ku daina ba, an dhunubin biha hafsul haya almuta'awwadi, ku daina aikata zunubai, biha hafsul haya. Alhaya shine dai alhayatu, alhayatu shine me? Rayuwa, rayuwa. Sai ya shafe ta din saboda tsari na waƙe.
Yace domin laifi biha habsul haya, yana tsare abin da rayuwa ke tabbata da shi, almuta'awwadi, wanda ɗan adam bal dukkan halittu ma ba sa rayuwa sai da shi, shine ruwan sama, shine alhaya, ma'ana ruwan sama. Domin laifi daga cikin laifuffukan da suke hana, akwai laifukan da suke hana saukar ruwan sama. Zunubai kaba'irai suna hana Allah ta'ala ya yi ruwa ga bayi. Shi yasa wani hadisi ma yake sa san yake cewa ba dan dabbobi ba da ma ba a yi ruwa ba, in dai dan halin mutane ne da laifukansu. To shine malai yake cewa aya ummatal hadi ama tantahuna an, ya ku al'ummar annabi alhadi mai shiryawa, ama tantahuna an, shin ba za ku daina ba gabarin zunubin wana zunubai biha hafsul haya almutaawwadi, zunuban da za su sanya a tsare ruwa da shi rayuwa ke tabbata a kai. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, Allah ya sanya rayuwa ba ta gudana sai da ruwa. To akwai laifu kaba'ira, laifuka suna hana ruwan sama. Saboda ku daina sabo, in ji malam, domin sabo yana haifar da masifu. Daga cikin masifar shine riƙe ruwan sama. Wa zalika uqbal jawri min kulli zalimin wa uqbal zina thumma riba wat tazayyudi. Yace wa zalika, abin da ya ambata na wato abin nan hana samun ruwan sama wanda zunubi ke haifarwa, zalika uqbal jawri, ko shine sakamako na aikata jawr, zalunci, min kulli zalimin, daga dukkan azzalimi. Wa uqbal zina, kuma shine sakamakon da yake faruwa in ana aikata zina, thumma riba, sannan ana aikata riba, wat tazayyudi, sannan idan ana laifi na at-takabbur, girman kai, shine at-tazayyud, at-takabbur. Wannan uqubar da Allah yake wa bayi in suna yin kaba'ira, daga cikin manya-manyan uquba shine Allah ya riƙe ruwa, yin shirka da Allah. Domin Allah ta'ala ce inna shirka la zulmun azim, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Shirka li abin nan zalunci ce mai girma. Kaga aikata shirka yana cikin abin da yake babban laifi wanda yake sanyawa a saukar da uquba ga mutane. Sannan aikata laifukan da malai ya ambata kamar zina, Allah ta'ala ya hana, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, Allah ya hana. Sannan da cin riba, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mazdalika, an hana cin riba. Kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqula wa daru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Allah ya hana mu'amala. Dukkan waɗannan laifuffuka suna haifar da ainihin saukar musiba ga mutane akan mutane. Shi yasa Allah ta'ala ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi musibar da ba iya masu laifi za ta shafa ba. Wannan kuma yana nuna wajibi ne a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna. Kai kada ka yi laifin, in dan uwanka yana yi, ƙoƙari ka hana shi. In ba haka ba sai ya janyo musifar da duk za ta shafi kowa da kowa. Maliki ta ummu bima tajni al-uqubatu ghayrana huna wa gadan yashqa biha kullu mu'tadi. Ita shi zunubi ya ce ta ummu, idan uqubarsa, abin da uquba ma'ana abin da yake haifarwa na musiba, ta ummu bima tajni al-uqubatu ghayrana, ma'ana abin da uqubar za ta shafi ma har waɗanda ba su yi laifi ba. Yanzu dabbobi mai laifin su? A misali mutane su yi laifi sannan a riƙe ruwan sama, kaga mutane sun cutar da halittun Allah. Shi yasa ya ce ta ummu bima tajni al-uqubatu ghayrana, laifi yana haifar da musibar da za ta shafi wato wasunmu, su ne dabbobi da wasu halittu, huna a nan duniya, wa gadan a gobe kiyama kuma yashka biha kullu mu'tadin, duk mai saban Allah zai auka cikin shakawa, shine tsiyan lahira, shine gidan wuta, shine gidan wuta, shine ashaka, rashin rabo a lahira. Yace mai aikata laifi banda musibar da zai janyo a duniya ta same shi ko kuma ta samu ainihin dukkan halittun Allah, kuma dai zai gamu da azabar Allah a gobe kiyama, a gobe kiyama. To sai ya kawo wato daga cikin abubuwan da in mutum ya aikata wato laifi ne wanda ya cancanci a yi masa haddi, ya ce wa qadhifa ummil Mustafa qtulhu battatan walau kana dha islamin aw dha tahawudi. Daga cikin abin da wato ake wa mutum haddi a kashe shi shine aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jingina wa manzon Allah aibi, jingina manzon Allah aibi. To wani lokaci akwai waɗanda suke munafukai, zindiƙai, ba za su kalli manzon Allah kai tsaye ba, sai su kewaya Ko misali a ce su taɓa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce wa kazifa ummil Mustafa uqtulhu battatan, wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah a cikin mahaifiyarsa za a kashe shi ne, ma'ana shine hukunci. Saboda me? Duk wanda yana so ya taɓa annabin ne sallallahu alaihi wasallam, walau kana za islamin, ko da yana da aure shi musulmi ne, au za ta hawwude, ko kuma yana cewa shi ba yahude ne ba musulmi ba ne, ko musulmi ko wanda yake kafiri, in ya taba mutuncin manzo Allah a cikin mahaifansa, to za a yi masa haddi, za a yi masa haddi na kisa, za a kashe shi. Wa kazifuhu, kaga wancan muka ce bai kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, sai ya taba domin ya ɓata ma'aikin Allah ta ɓangaren iyayensa. To in kuma mutum ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aibanta shi, ya faɗi kalma ta aibi game da manzon Allah, wa kazifuhu aidan, shi ma dai a sare wuyansa. Wa zalika riddatun, kuma taba mutuncin manzon Allah ridda ne. Ko mutum yana da awon musulmi ne, in ya faɗi wannan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama ba musulmi ba, yayi ridda. Wala yusqitu al-islamu qatlan bi awkali, ko da shi musulmi ne za a kashe shi, kuma ko da ya tuba ba za a karɓi tubansa ba, kawai za a kashe shi saboda ya zamo gargaɗi ga wasu. Ba kada yayi misali ya taba mutuncin musulunci, mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya tuba a ƙyale shi. Wani ma sai ya ce zai yi, amma ko da ya ce ya tuba za a sare wuyansa. In gaske ne ya tuba, to in ya je game da Allah sai shikenan, in gaske ne Allah ta'ala ya karɓi tubansa shikenan, amma a duniya dai ba za a ƙyale shi ba. Shi ne ce wa kazifu, wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aidan, kuma dai za a sare wuyansa. Wa zalika riddatun, kuma taɓa mutuncin manzon Allah ridda ne. Wala yusqitu al-islamu qatlan bi awkadi, kuma koda shi musulmi ne, wannan musuluncin ba zai sarayar da wannan haddin akan sa ba. Wa in kana da kufrin fa aslama abkihi, amma idan kafiri ne ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka kamo shi sai ya ce ya tuba ya musulunta, sai ya ce fa abkihi, a nan dai a ƙyale shi, ba za a sare wuyansa ba. Saboda mai al-islamu ya jubbu ma, in ya musulunta da yana kafirci, to musuluncin da ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ta shafe wancan laifin, fa abkihi, sai a ƙyale shi. Amma fil ula, a mataki na farko, inda zai kuma dawowa ya aikata, to za a sare wuyansa. Wa inda Allah yuflihu man hudi, kuma duk wanda ya samu shari'a to zai rabauta a wajen Allah, zai rabauta a wajen Allah. Wa man taba min kasbi imri'in qabla ilmihi, wanda ya tuba bayan yayi wani kazafi qabla ilmihi, kafin wancan ya san kazafin, wa tahlilihi lam yabra fil muakkadi, in dai bai je wancan ya yafe masa ba, to lam yabra, bai barranta ba. Wa man taba min kasbi imri'in, wani ne yayi wani kazafi, ya ce wane ya aikata albasha, amma wancan bai ji ba, wanda aka yi kazafin bai ji ba, to me hukuncinsa? Sai kuma daga baya yana nadama, ya ce Allah na tuba, sai ya tuba. Shin yanzu kazafin da ya wancan shikenan, da ya ce Allah na tuba, an yafe masa kenan? A'a. Ya ce wa man taba min kasbin ri'in, wanda ya tuba bayan yayi wa wani kazafi qabla ilmihi, amma wancan bai sani ba, wa talilihi, kuma bai yafe masa ba, lam yabar fil muakkadi, bai barranta daga laifin ba, sai wancan ya yafe masa. Tunda ai zai masa kazafi ne a wajen wani, ko ba haka ba? Tunda da ya gaya wani cewa wane ya aikata alfasha, to dole ya je ya nemi yafiyar wancan. In ya ce ya yafe masa shikenan, in yayi nadama kenan. Amma in bai yafe masa ba, daga baya yayi nadama ya ce Allah ya tuba, to yanzu hakki biyu ne dama, akwai hakkin Allah, akwai kuma hakkin bawa. Yanzu hakkin Allah shikenan, inda gaskiya tuba Allah sai ya yafe masa, amma Allah ba zai yafa hakkin wani bawa dangane da hakkinsa ba, sai in bawan ya yafe, sai in bawan ya yafe. Saboda haka duk mutumin da ya wani kazafi, ko da wancan bai kai gare shi ba ko bai sani ba, ya san yadda zai je ya nemi yafiyarsa. In ba haka ba kuma to yana nan hakkin, sai an je lahira za a kwatan masa hakkinsa. A duniya bulala 80 aka ce, a lahira kuma dai ka san dai an je lahira bulala lahira ba irin ta duniya ba ce. In 1000 za a yi a duniya, gwanda ya bulala 1000 a raba a nan lafiya. To dan an je can kaga a gaban Allah subhanahu wataala za a nemi hakki ne, kuma yana da hakkin da zai nema a wajen wanda ya masa kazafi. Saboda haka ya nemi har yafe masa, shine ta'lil din, ya nemi ya yafe masa. In ba haka ba, ya ce lam yabar fil muakkadi, lalle a magana mai ƙarfi wannan tuban da yayi bai barranta daga laifin ba. Khafillaha fi zulmil wara wahdirannahu, ya kai bawan Allah, khafillaha, ka ji tsoron Allah, fi zulmil wara, ka daina zaluntar bayin Allah, su ne alwara, Wahdirannahu, ka kiyaye zalunci. Wa khaf yawma adda zalimina ala al-yadi, ka kiyaye wannan rana, ka ji tsoronta, wadda za a zo azzalimi ya riƙa cizon yatsarsa. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Mu da Hausa sai a ce yana cizon me? Yatsa. Amma Allah a lahira cewa ya addu zalimu ala, hannu biyu zai riƙa gatsawa. Hannu Allah ya ce, ba yatsa ba a lahira, saboda ya fi ƙarfin a ce a gatsa abin nan yatsa a lahira. Allah cewa yayi a ranar alkiyama ya addu zalimu ala yadayhi, azzalimi zai riƙa gatsa hannayensa guda biyu yana nadama, ya laitani takhadtu ma'ar rasuli, ya wailata laitani. Haka zai ta kaico kaico wanda ba za ta yi masa amfani ba. Malai ya ce ka ji tsoron wannan rana, ranar da azzalimi zai riƙa cizon hannayensa. Wala tahsabanna Allah an dhaka ghafilan, ba dai kai zalunci ba, kar ka ɗauka Allah ta'ala ya ainihin rabkana ga sanin abin da ake aikatawa na zalunci. Walakinahu yumli, sai dai Allah yana jinkiri ga azzalimi, liman sha'il algadi, shi ma din jinkirin ga wanda Allah ya so zuwa algadi, gobe kiyama Allah yana jinkiri ne. Haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu amma innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ana jinkiri ne, a jinkirta musu zuwa wannan ranar da idan dana za su kafe, a ranar da ko kiftawa ba za ka iya ba saboda musiba. Ka san kiftawa ma zaman lafiya ce, idan musiba ce musiba ma ba iya kifta ido. To shine yawmun tashkhasu fihi al-absar. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka nemi kuɓuta daga hakkin da kai na zalunci kafin wannan ranar da ainihin Allah ta'ala zai tsaye da bawa kuma ya yi masa hukunci akan abin da ya aikata na zalunci. Saura 'yan baiti kaɗan a wannan fasali, za mu dakata insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu kammala kuma a shiga fasali na gaba. Abin da makaranta, Allah ta'ala ya amfanar da mu da shi, ya ba mu lada. Allah ya mana afuwa akan tuntuɓa harshe. Allah ta'ala ya ainihin fahimtar da mu addini, ya ba mu ikon aiki da shi, ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukan wasu musibu Allah ya yi mana ƙasar nan. Ƴan uwanmu da suke cikin musiba a Gaza, ya Allah ka sauko musu da aminci, Allah ka tsare jinin su, Allah ta'ala ka tsare jinin musulmi a ko ina. Allah ta'ala ka ba mu damuna mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.